Sadda muna gwamna, babu hanyar da bamu ba in daƙile harkar tsaro a jihar Zamfara, sai da aka yi kwana 100 ba a taɓa kowa ba. Muka zo aka ƙara yin wata 9 ba a taɓa kowa ba. Lokaci na ta'addanci, in Allah da an kai ƙarshen shi.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Tuni dai wato sabon ministan wato Najeriya, wato wanda aka fi sani da Matawalle, wato tsohon gwamnan jihar Zamfara, tuni dai suka ɗauki alwashin kawo ƙarshen musamman ma da yake faruwa, musamman idan aka yi magana a arewacin Najeriya.
tsaro da ake
Sai dai wato bayanin da Matawalle yake yi akan cewa na ɓangaren ɓarayin daji, tuni dai Matawalle yake magana akan cewa ire-iren irin waɗannan matsaloli da suke faruwa, lokaci yayi da zai kawo ƙarshen waɗannan matsaloli, musamman ma idan aka yi duba da abin da yake faruwa a yanzu. Matawalle ya ɗauki wannan alwashi ne tun bayan da aka naɗa shi a matsayin minista. Ya yi magana akan cewa dalilin da yasa suka yi wannan kiraye-kiraye, tuni wasu ke kiransu akan cewa wato ainihin ba za su iya wato kawo ƙarshen matsalar wato ɓarayin daji da suke ake fama da su a yankin nan na wato arewacin Najeriya ba. Sai dai ya faɗi da kakkausan murya cewa wannan abubuwa da suke yi, su sani cewa kana iya haihuwar yaro izo ifika ilimi ya hika basira. Saboda haka duk maganar da ake faɗi suna ji kuma sun dawo kunnensu, kamar yadda Matawalle yake yin bayani, yake magana akan cewa ƙoƙarin da suke yi shine ya za a yi su kawo ƙarshen matsalar ɓarayin daji da abin yake shafar musamman ma arewacin Najeriya. Ya ɗauki alkawari ga 'yan jihar Zamfara cewa za su iya bakin ƙoƙarinsu in Allah ya yarda. Sai dai wato gwamnan ya yi wannan bayani ne tun bayan irin raɗe-raɗin da ake ta bugawa na cewa da shi da Badaru Abubakar ba za su iya kawo ƙarshen matsalar tsaro ba, su da kafasitin da za su kawo ƙarshen matsalar tsaro. Sai dai kuma ya sha alwashi akan cewa za su kawo ƙarshen wannan matsala ba da daɗewa ba insha Allahu. Wato shi dai wato gwamnan Zamfara, lallai wannan bayanan da aka yi masa bai masa daɗi ba, shi yasa ake ganin cewa zai iya miƙewa tsaye wajejen ganin cewa ya kawo ƙarshen wannan matsaloli. Tuni dai ake ta yi ma wato gwamnan jihar Zamfara fatan alkhairi a wannan bidiyo da aka saki. Tuni kuma ake cewa ya kamata su miƙe tsaye wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen matsalar tsaro. Idan aka yi duba, na ɗaya daga cikin abin da ya sa wato arewacin Najeriya take cikin wani yanayi na wato na yanayin wato rai kwakwai mutu kwakwai, shi yasa ake ganin cewa ya kamata a ce sun miƙe tsaye wato wajejen kawo ƙarshen wannan matsala. A wannan bidiyo da wato Matawalle ya bayani a kan shi tun bayan da aka rantsar da shi a matsayin wato minista, magana ta farko da ya yi alwashi ne na cewa za su iya bakin ƙoƙarinsu wajen kawo ƙarshen wannan matsala da take ake fama da ita. Tuni dai aka fara yi ma wato tsohon gwamnan jihar Zamfara fatan alkhairi, sannan kuma ya ƙara da cewa lallai wannan bayani da ake faɗi bai rasa nasaba da ƙanzon kurege, domin ko sun san irin ƙoƙarin da suke ƙoƙarin yi.
A na ta jin bayanai ana cewa da ni da ɗan uwana Badaru ba mu da capacity na zama ministoci na tsaro. Dalili shine waɗanda ke faɗa ba su san ma menene tsaro ɗin ba. Domin za ka yi kaya hida, amma sai ya hika nazari, sai ya hika ƙwazo, kuma sai ya hika ilimi. Ba a nan gizo ke saƙa ba. Abu ne na in kai ka san za ka iya, kuma kana da wannan ƙarfin gwiwar da za ka yi, kuma kana da damar da za ka yi abun. Sadda muna gwamna, babu hanyar da bamu ba in daƙile harkar tsaro a jihar Zamfara, sai da aka yi kwana 100 ba a taɓa kowa ba. Muka zo aka ƙara yin wata 9 ba a taɓa kowa ba a jihar Zamfara. Duk matakan da nake ɗauka na daƙile matsalar tsaro a jihar Zamfara, sai na yi wasu gwamnoni su ɗauka. Saboda mi? Saboda ina da ilimin abun. Saboda abun da zan baku albishir a al'ummar jihar Zamfara, ba zan baku kunya ba in Allah ya yarda.
Wannan abu da ake faɗi da ni da ɗan uwana Badaru ba za mu iya ba, to masu wani aka za su sha kunya, za su san da cewa Allah ka yi ba su ba. Kuma idan aka koma a isar da sako ko ina cewa lokaci na ta'addanci in Allah da an kai ƙarshen shi. Yanzu da sai dai mu nema a yi, to yanzu ka ne mu za a nema mu je mu yi. Don haka aka ce biri ya hau sama ga banza. Kana tabbata muku cewa in Allah ya yarda, kamar da ake tunanin ba za mu iya ba, to za a ga cewa in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, Allah zai ba mu, mu shi muke nema ya ba mu ilimin da za mu iya, kuma shi ne ke iya ba da ilimin da fasahar da za ka iya. Kada ka yi bugun gaba ɗin ba sai wane, shi yasa muke shiga cikin matsaloli. Sai ka roƙi abu ko ka ce abu in ba wani ba ba mai iya kaza, sai ka nemi Allah ya maka zaɓin abun da ya yi alheri gare ka. Kuma in kana neman ka yi abu, sai ka nemi Allah baka ikon aiwatar da wannan abun. Idan Allah baka ikon aiwatarwa, to sai waɗanda ke zunɗe su ji kunya. Don haka akan wannan kujerar da Allah ban na in zama wakili naku na Zamfarawa, to ina tabbatar muku Allah da ba zan ba ku kunya ba, zan zama jekadan ku wanda in Allah ya yarda za a yi alfahari da wannan jekadancin da za mu yi a Federal Executive Council insha Allah. Don haka yana ƙara ingiza godiya ga al'umma na jihar Zamfara da mutanen Najeriya masu mana fatan alheri, da a ko'ina ana kiran mu ana mana fatan alheri. Ina godiya ƙwarai da gaske, ko muna neman addu'a zuwa ga shugabanmu, shugaban ƙasa, Sanata Ahmed Bola Tinubu, na Allah shi ƙara yi mashi jagoranci, Allah shi ƙara haskaka mashi matsalolin Najeriya kuma ya daƙile su. Duk abin da zai kawo cikas ga wannan gwamnati, Allah shi kurayar da shi gare mu. Don haka ku ci gaba da yi muna addu'a da mu da shi, na Allah ya sa wannan abun da an ka bamu da mu da shi hakkin al'ummar Najeriya, Allah ba mu ikon ɗauke wannan nauyin cikin jin daɗinku, ya kasance kuna kwana da idanunku biyu a duk inda kuke. Na gode ƙwarai, Allah ya saka muku da alheri, Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Tuni dai aka ci gaba da yi ma wato Matawalle da shi da Badaru Abubakar fatan alkhairi idan aka duba da yanayin yadda wato suka ɗauki alwashin wato kawo ƙarshen matsalar tsaro. Sai dai babban kira da suka yi a kai shine da kowa cewa ya kamata su taya su da addu'a domin samun nasara akan wannan abu da za su tunkara, domin ko babban matsalar da ake fuskanta idan aka duba musamman ma wato ga mutane shine sai a ce wane ne kaɗai zai iya, ba za a kawo Allah a ciki ba. Kuma abin da ya kamata a fara yi shine a fara kawo Allah a ciki a cikin hidimomin da duk zaka gabatar, domin kuwa shine kaɗai wanda zai iya ba mutum dama. Amma daga lokacin da kake cewa wane ya hito, wato ya zo ya nuna, wato ya zo shine zai iya yin abu, to sai ka ga ya gaza, domin ko Allah ya nuna ma irin wa'innan mutanen isharar su. Shi yasa yake magana akan cewa ya kamata a ce sun miƙe tsaye idan aka yi duba da yanayin irin ƙoƙarin da wato suke badawa daga ɓangarorinsu. Matawalle dai ya sha alwashin cewa in Allah ya so ya yarda, wato wannan matsala ta insecurity ko kuma matsalar tsaro da ake fama da ita ta zo ƙarshe, kuma za su iya bakin ƙoƙarinsu wajejen kawo ƙarshen wannan matsala. Tuni dai ake ta yi masa fatan alkhairi akan wannan abu. Ana ganin cewa wato shi mutumin zai iya yin bakin ƙoƙarinsa, musamman ma gaba yadda ya ce wato a taya shi da Addu'a, shi yasa ake ta yin fatan alkhairi a gare shi. Idan aka yi duba dai, jihar Zamfara na ɗaya daga cikin ɓangarorin da suke fama da ɓarayin daji. Idan aka yi duba da irin abubuwan da ke faruwa, shi yasa ake ganin cewa ana musu fatan alkhairi a wannan ɓangaren. Sai dai ana ganin cewa ire-iren irin wannan ƙalubale da ke faruwa abu ne wanda ya kamata a ce dama an miƙe tsaye a kan shi. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku, za su burge ku. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke bamu, sai mun sake saduwa a wani sabon shirin.